Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Yayin da ƙungiyar fafutukar matasan APC yankin kudu maso gabashin ƙasar nan ta Liberation People of South East ke yin kira ga jagororin jam'iyyar APC kan su tabbatar da ganin ɗan takarar shugabancin ƙasa a 2023 ya fito daga wannan yanki. Yanzu haka ƙungiyar tuntuɓa ta matasan arewacin Najeriya ta yi martani dangane da wancan ikirari da ƙungiyar ta Liberation ɗin ke yi. Tsohon shugaban hukumar zaɓe ta ƙasa Farfesa Attahiru Jega ya ce koma baya da arewacin ƙasar nan ke fuskanta a ɓangarori daban-daban na rayuwa ya samo asali ne daga rashin nagartattun shugabanni da yankin ke samarwa a koda yaushe. Tsohon mataimakin gwamnan Kano Farfesa Hafiz Abubakar ya barranta daga shugabancin jam'iyyar APC ƙarƙashin Abdullahi Abbas tare da rungumar tafiyar 'yan bakwan nan na G7 ƙarƙashin Sanata Malam Ibrahim Shekarau, har ma ya halarci taron kwamitin shura da aka yi a fadar Mundubawa da ke nan Kano. Duk dai ta cikin wannan shiri na Kowane Gauta. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Khalid Shatima ne yake muku sallama ta cikin wannan shiri na Kowane Gauta da ya ƙunshi tsantsan ra'ayin 'yan siyasa na ƙashin kansu bisa al'ada ta demokuraɗiyya kamar yadda sashe na 39 na tsarin mulkin ƙasar nan ya ba da dama. Wata ƙungiyar fafutukar yankin kudu maso gabashin ƙasar nan mabiya jam'iyyar APC mai suna Liberation People of South East Assembly ta yi kiran jagororinsu a jam'iyyar APC da su baiwa yankin damar fito da ɗan takarar shugabancin ƙasa zaɓen 2023. Shugaban ƙungiyar na ƙasa Henry Chikodiri ne ya shaida wa manema labarai hakan a Owerri, babban birnin jihar Imo. Ya ce babu wani lokaci da ya dace da ya shige yanzu wanda ya kamata a ce mafarkin 'yan kudu maso gabashin ƙasar nan ya zamo gaskiya ta hanyar ba su damar fitar da ɗan takarar shugabancin ƙasa a shekarar 2023. Ya ce yin hakan shine zai tabbatar da adalci da kuma daidaito wanda zai taimaka gaya wajen ɗorewar zaman lafiya da ci gaban al'ummar ƙasa. A don haka ya ci gaba da fayyace ƙudurinsu na ganin ƙungiyar ta ɗauki gabar haɗa kan al'ummar yankin domin da tabbatar da burinsu na samar da shugaban ƙasa a shekarar 2023. Kan haka ya ce dai akwai buƙatar dukkanin waɗanda ke yi wa yankin fatan alkhairi, dattawa, matasa, maza da mata, su mara wannan fafutuka da suka sanya a gaba baya. Ta wannan kenan. Sai dai a wani hannun tsohon shugaban hukumar zaɓe ta ƙasa Farfesa Attahiru Jega ya ta'allaka durƙushewar da arewacin ƙasar nan ke fuskanta na talauci, rashin aikin yi da kuma matsalar tsaro, da cewar sun samo asali ne daga rashin kyakkyawan jagoranci da ake samu daga ɓangaren shugabannin wannan yanki. Jega yana faɗin hakan ne a Litinin ɗin nan da ta gabata lokacin taron ƙarawa juna sani dangane da sha'anin shugabanci wanda hukumar bayanan sirri ta rundunar sojin ƙasar nan da kuma hukumar hana fasakori ta kwastam ta shirya a jihar Katsina, inda ya kalubalanci shugabannin Arewa kan samar da nagartaccen shugabanci wanda babu son kai a tattare da shi. Ya ce abin takaici ne yadda a kullum alƙaluma ke nuna yadda matsalolin talauci, rashin aikin yi da kuma rashin tsaro ke ta'azzara a arewacin ƙasar nan. Tare da cewar baya ga matsalar rashin shugabanci nagartacce, son kai, handama da babakere gami da rashin hangen nesa da kuma daƙiƙanci daga ɓangaren shugabannin wannan yanki na daga cikin matsaloli da ke ƙara ta'azzara matsalolin a yankin arewacin Najeriya. Ya ce duk wata lalacewa kamar su talauci, rashin aikin yi, taɓarɓarewar tsaro, cin zarafin yara, ficewa daga makarantu, taɓarɓarewar ilimin yara, har ma da auren wuri, dukkaninsu da an ambata za ka iske cewar matsaloli ne da ke jibge a yankin arewacin Najeriya. A don haka wajibi ne a samar da gyara domin kawo ƙarshen waɗannan matsaloli. Kalaman na Farfesa Attahiru Jega suna zuwa ne a daidai lokacin da hadarin siyasar shekarar 2023 ke ci gaba da kankama. Da kamar yadda aka sani, jihar Kano na ɗaya daga cikin jihohin da zaɓen shugabannin jam'iyyar ya raba kawunan mabiya bayan da aka samu turjiya daga 'yan bakwan nan da ake yi wa lakabin G7 ƙarƙashin Sanata Ibrahim Shekarau da suka ce ba su aminta da yadda tsarin shugabancin jam'iyyar APC ƙarƙashin Abdullahi Abbas ke tafikar da harkokin shugabancin jam'iyyar ba, da ma yadda aka gudanar da zaɓen su, kuma duk wani ƙoƙari na ankarar da Gwamna Abdullahi Umar Ganduje wajen ganin an samar da daidaito ba sami nasara ba. A don haka suka ja tunga tare da gudanar da nasu zaɓen kuma Alhaji Ahmad Haruna Zagoki a matsayin shugaban jam'iyyar APC wannan tsagi. Ko da a Talatar nan fadar Mundubabar ta yi cikar kwari inda 'yan kwamitin shura suka haɗu domin shaidawa duniya matsayarsu ta ci gaba da shata layi daga wancan tsari wanda aka ce hata tsohon mataimakin gwamnan Kano Farfesa Hafiz Abubakar da a baya.
Ya koma tsagin gwamnatin bayan ya masa bara'a tare da ajiye mukamin sa na mataimakin gwamna, ya sake yi wa gwamnatin Gandujan bara'a a karo na biyu, inda a yanzu ya shiga layin na NG7 wanda aka ga fuskarsa yayin taron da aka yi na Mundubawar a yau.
Duk wani mukamin da aka bayar, alhamdulillah, mun yadda 'ya'yan tsatson mu ne, amma ai ƙarya mutum yake yi, ko ba a Kano kake ba. Shi sa ɗazu na ce muku ku yi haƙuri, zan yi kalmomin da ba a ji a bakina. Duk ƙaryar mutum ya san Sardaunan Kano ba shi kaɗai ba ne. Duk ƙaryar ka ka san muna da jama'a a tare da mu. Don ne ba za a yi mana adalcin a ba mu mu zauna mu shawara mu ba waɗanda suka dace ba? Kuma mun bayar a rubuce daga baya, da ni sai DC ne ma muka ce na kai masa cewa ga irin mukaman da ya kamata a waiwayi al'ummar mu da shi. Ya karɓa ya sa aljihu, har yanzu ba ta fito daga aljihu. Kuma ba irin mitar da ba mu yi ba. Ga su a saurara, ga su Alhaji Ahmadu Dan Zago da sauran shugabanni, ga su Dan Zabuwa da muka yi gwamnati suna shugabanni. Ai a jam'iyya bayan elected officers akwai forum na elders, akwai caucus. Kafin ka kira stakeholders, har zuwa yau shekara 2.5 babu ranar da aka taɓa kira na, ni Ibrahim Shekarau, zo za mu zauna mu tattauna a matsayinmu na iyayen jam'iyya. Ni dai ba ta yi ba a yi, amma sai a kira taron mutum 300, 400, a yi musu zaurance, a ce kun yarda, su ce eh, sai a ce ai jam'iyya ta Kano ta zartar da hukunci. Ai mun yi jam'iyya, mun yi gwamnati. Da ba mu yi gwamnati ba, da ba mu tafi da jam'iyya ba, sai kai mana walawala. Amma mun san me jam'iyya, mun san me gwamnati.
Sanatan Kano ta tsakiya kenan Ibrahim Shekarau, jagoran NG7 da ke hamayya da jagorancin jami'ar APC ƙarƙashin gwamna Abdullahi Umar Ganduje. Wannan ta baiwa matashi Auwalu Waro mai zane ja'in damar zuwa domin ɗorawa da miƙa godiya da kuma bangajiya ga dukkanin waɗanda suka halarci wannan taro na Mundubawa a yau.
Yau mai girma Sardauna hawaye ne kawai rage masa a idanunsa, kuma wannan tsarin shine mai girma Sardaunan Kano Malam Ibrahim Shekarau yake wa mai girma gwamnan jihar Kano sha'awa, yake so ya gama mulkinsa lafiya, ya gama da al'ummar jihar Kano lafiya. Dukkanin irin amana da aikace-aikace da aka ɗauko da kuma yarjejeniya da aka kulla da masoya da suka shigo, ya ga ya gama lafiya. Yau da bai wannan ba, Sardauna ba zai ga wannan alkhairin da idanunsa ba tun kan ya koma ga Allah.
An ce wa gurin taron naku fa ba wanda ya je wannan guri.
Maganar ba wanda ya so maki ko a mai kai ba za ka burge shi ba, amma al'ummar Kano sun gani, mutanen jihar Kano sun amsa kira. Wannan ƙaunar da ake nuna wa mai girma Sardauna a Kano, wanda zaka ce ana wa kwatankwacin irinta shine Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, mai girma gwamna Khadimul Islam. Wallahi ina takaici ni ɗinnan da nake ba da shawara, mai girma Sardauna yake ba da shawara a gyara, a seta, a haɗu da al'umma, a yi abin da zai fit da jihar Kano kunya, amma an ƙi. Wannan buƙatar da muke da ita shine idan ka gama mulki ka yi irin wannan kiran, al'umma su amsa su.
Honorable Awwalu Waro mai zane ja'in kenan, guda cikin mabiya jam'iyyar APC tsagin G7 a Kano. To amma matashi Nura na Annabi ya ce taron shuran da na Mundubawan da aka yi ya fi kama da wasan kwaikwayo, domin Sardaunan ya fi kowa sanin cewar gwamna a jiharsa sarki ne, wanda ya zama wajibi a sha yadda ya dama.
Ina so in gaya maka awon guro, dama mun gaya maka dillali ne, mutane sun riga sun gama gane ka. Yau jihar Kano Ganduje ake yi, dan sarki ake yi, Murtala Sule Garo ake. Dan haka muke ta gaya wa mutane dama. Wannan bawan Allah ya saba irin wannan siyasar da yake ta tara mutane domin ya nuna wa jihar Kano cewa yana da mutane. Amma yanzu al'ummar jihar Kano sun gane wannan biri bokon da ka saba yi ta nuna wa gwamnati cewa kana da mutane yanzu ta kare a jihar Kano. An yi taro an tashi ba kowa.
Shine aka ce riga kake ta ɗinka ba wuya, ina saƙon kai dosa ne?
Da awon gura nake, ai awon gura ya san wane ne shi, domin dama mun gaya waɗannan 'yan shuran al'umma ba za su zo ba, domin jigajigan shuran ba za su je ba, kuma sun amsa kiran mu ba su je ba, sun narke a tafiyar Baba Dr. Abdullahi Umar Ganduje.
Ka je gurin taron kenan, ka ga me yawa kana.
Mu da muka dinga sayo matasa ruwa domin an yi taro an basu da yunwa, babu ko sisi, kai ruwa fiye wata na ₦5 an kasa ba kowa a gurin taro.
Don haka ne kenan jama'ar sun je, tun daga shi nan har ka ce kun sai musu ruwa.
Ai mun gaya maka taron da aka tashi fankan fayau mutanen ba su fi cikin cokali ba kamar taron kansila. Sardauna yanzu ta nuna a jihar Kano baka da kowa, mutanen jihar Kano na Dr. Abdullahi Umar Ganduje.
Duk da irin ranar da ake gani ya muku na samun nasarar wannan gwamnatin ta Ganduje.
Ko mun mai rana ba, lokacin da inconclusive ta kama mu ai ba su fito sun yi zaɓe ba.
Matashi Nura na Annabi. Wannan ta baiwa Sunusi Kata Madobi damar zuwa da kalaman martani ga Alhaji na Goda kan irin kalamai da ya ce yana yi kan mai gidansa, tare da cewar sun amfana da shi, a don haka yake kiransa da ya sauya salon abin da yake kira siyasa.
Ko za ku koma Kwankwasiya? Kwankwasiya ba uwan mu ce, ku koma mana. Kun zama yan jarin hujja na Goda. Tsarin siyasa ka da ka ɗauko da wulakanci ba za ka iya ba. Irin su Musa Ilyasu sun fi ƙarfin ka. Ni na kai ka jikin Musa Ilyasu, ka karu da Musa Ilyasu tun zamanin Kwankwasan, kuma tun zamanin Jonathan ka je ka ci kayan mu. Da haka Malam Ibrahim Shekarau ma sha'i ba zai ci tuwo da miyar jiya ba, yanzu ya ci ma da miyar shekara 1000, kuma ina siyasa da Buhari. Me isa da bai ba dan zago shugabancin jam'iyyar, sai yanzu Murtala Sule Garo muke shi muke, ko kuna so ko ba kwa so a jihar Kano.
Ku kun guje shi, wasu kuma sun je sun ribace shi, me laifi?
Ba wani guje da muka yi, mu gaskiya muka faɗa.
Ce masa ne.
Makiyan da suka zo gidan na yi me za su iya? Kuma in tafiyar siyasa ce, ina Rogo ike, ina Mamman Mai Fata ike, ina Garba Izala ike, ina AA Albasi ike, ina su Dan Kaka suke, ina su Alidatta suke? Duk waɗannan mutane suka zauna gindin Malam Ibrahim Shekarau, me isa suka bar shi? Sai Musa Ilyasu aka raina kawai dan ya faɗa.
Cewa babu wanda yayi wa rana a siyasa kamar Musa Ilyasu.
Wallahi in yayi shi ma mai, domin shi ya kai sanatan nan ya zo ya kori malam kan Karofi. Da haka mu ba mu ce Malam Karofi bai taimake mu ba, bai ce kuma bai taimaki Musa Ilyasu ba, amma in dai siyasa ce ta cin amana a jihar Kano gaba ɗaya ba wanda bai ci amana kowa a siyasa ba. Musa Ilyasu ko ba cin amana ba. Irin su na Goda da kuka je Sokoto kuka tattaka jahula, kuka je gidan Musa kuka tattaka jahula, kuka zo kuma yanzu kuka ci kuɗin makabarta, kuka ci tukwane, ku za a ja ku je gidan Malam Shekarau.
Kai ka je gurin ne ka ga su na Godan a gurin?
Ajan sa ka me ka gidan Malam Ibrahim Shekarau?
Sunusi Kata Madobi. Rikici ne dai da kamar yadda aka sani ya janyo cece kuce a Kano. Har ta kai zallin a Litinin da ta gabata yayin kaddamar da aikin ginin Acquisition Center da wakilin al'ummar birnin Kano a majalisar ƙasa Sha'aban Ibrahim Sharaɗa ya ƙaddamar, wanda ba a je ko ina ba aka ce shugabancin ƙaramar hukumar birnin Kano suka je domin an karar da su cewar wannan aiki baya bisa turba, domin dai na farko baya da amincewa daga hukumar tsara birane ta KNUPDA. Bare a yi maganar gangarowar samun izini daga shugabancin ƙaramar hukumar birnin Kano. Usman Nagoda shine babban mai taimakawa Gwamna Abdullahi Umar Ganduje kan kasuwar Kantin Kwari, ya zo ga godiya ga al'ummar Sharaɗan kan matakin da ya ce suka ɗauka na yin ƙorin gina Water Acquisition Center da ba ta bisa kan turba ta ɗauka da oda.
Kaga mutanen Sharaɗa sun nuna sun san kansu kenan.
Amma ya an gina abu, ana so a ƙaddamar da abin alkhairi, abu ne mai kyau har da yi musu.
Kai, abin alheri haka ake alheri. Mutanen unguwa sun zo sun yi dandazo, sun yi ƙungiya, sun je sun nemi gwamnati ta gina musu islamiyya da primary akan fili. Ko sai kuma gwamnati ta sahale, ana ƙoƙari kamar yadda mai girma chairman na municipal yake ta ƙoƙari akan haka, yana ta zirga zirga wajen mai girma gwamna akan abin nan ya tabbata, aka sahale za a yi aikin nan. To idan misali shi sauro misali yana neman alheri, ai sai ya je ya sai wasu gidajen ko ya samu wani filin ya siya sai ya gina. Amma ya zo filin da aka sahale za a islamiyya, za a yi primary, kuma sai ya zo ya ce zai gini, kuma tsaya ka ji gini sai ka ce a garin mahaukata. Babu approval na local government, babu approval na KNUPDA, babu sahalewar to ma'aikatar ƙasa da sufaiu. Yanzu kenan ina so alheri sai zo in kama filin mutane kama ginawa, a ina ka?
Amma kana da tabbacin cewa bai samu wa'annan abubuwa da ka faɗa ba?
In yana da su, dan Allah ya fito da su ko ya garzaya ya tafi kotu. Ai ba wani abu ne mai wahala ba. Wannan abin da ya faru shine ya yi shi ne ba bisa doka ba, shi sa ka gama mai girma kwamandan municipal Faiz Alfindiki ya zo yayi wannan tsari ya rushe. Da haka muna gode mai girma gwamna da wannan sahalewa da yayi za a yi wannan gini, da dukkanin wanda suka sa wato hannu a kai, su commissioner local government, kwamanda na gabaki ɗaya.
Ba wai babban mataimaki na musamman Usman Nagoda kaɗai ba, shi ma dai Ibrahim Soja Kantin Kwari ya zo yana martani ga Sha'aban Sharaɗan kan irin maganganu da ya ce ya jiyo ya kwashe awanni yana yi nasarar bahani, musamman yin buris da umarnin na KNUPDA kan sake taswirar zanen cibiyar koyar da sana'o'in da yake son ginawa a Sharaɗar. A cewar Soja Kantin Kwari, babu wanda ya fi ƙarfin doka.
Ban taɓa ganin ɗan majalisa mai baƙin jini irin ka, wanda kake kan madafin iko kake ci, amma yau duka wa'anda suka wahalta maka, da wanda ya girme ka, da wanda ma baka isa ka je gabansa ba banda rayuwar siyasa, da wa'anda suka fi ka wayewa a siyasa, yau sun riga sun guje ka. A jihar Kano ko a arewacin Najeriya ban taɓa ganin mutumin da yau wai magoya bayansa ya waiwaya bayansa ba shi da mutum ko ɗaya wanda zaka kalle shi akili ba. Amma ban yi mamaki ba, duk da gwamnatin Shugaba Muhammadu Buhari ita ka jingina da ita har kake wannan zilla-zillar, kake wannan rawakan. Amma mu je zuwa, ni na yi imani wallahi sai kai kuka da idanka irin na siyasa.
Amma magana ake yi cewar fa maganar nauyin al'umma yana saukewa soja. Hasali wannan aiki ma aka zo aka ce an kawo ne domin al'umma.
Wani irin nauyi na al'umma me yayi, me ya sauke wa al'umma, wani ƙudiri ya kawo? ₦1,000 wannan mutumin ni na yi imani ba zai iya baka ba, domin tunaninsa in ya baka za ka zama wani. Amma maganar ka tafi sharaɗa, sai yanzu kake ƙoƙarin wai za ka gina wa al'umma wai wani abu wai da za su gani saboda za ka bar wannan kujerar kuma kai da ita har abada. To bari in tuna maka, baka isa ka haɗa al'umma ƙaramar hukumar birni, musamman 'yan sharaɗa, da mai girma gwamna ba, ko da mai girma MD na KNUPDA. Ka koma ka ɗauko ainihin tasawira wadda za ta yi daidai da wannan wajen, kuma za a baka in ka je ka koma ka canja tasawira.
Ibrahim Soja Kantin Kwari. Bari mu yi wakafi kan wannan batu, alabashi nan gaba ma dawo. Mu kuma koma yankin karamar hukumar Ungogo domin ɗaukar kalaman kansilan Tudun Fulani, Honorable Munzali Sunusi Salga, wanda muka jiyo yana yin godiya ga wakilinsa a zauren majalisar ƙasa Honorable Sani Ma'aruf Mai Wake, dangane da aikin ginin block-block da ya yi a mazaɓu 13 na wannan karamar hukuma.
Ina yi wa Allah godiya bisa wannan tagomashi da muka samu bisa ƙoƙarin ɗan majalisar mara tarayya Honorable Sani Ma'aru Mai Wake Dambu mai hawa biyu. Wannan ayyuka hakika ba mu taɓa samun ɗan majalisa wanda yake da kishi na al'umma, wanda yake son ya kawo al'umma haƙƙinsu daga Abuja zuwa inda yake wakilta ba. Akalla irin wannan aiki daidai daidai an yi a mazaɓa kusan 13, banda asibitoci, banda empowerment, banda abubuwan da a yanzu ba zai yi a faɗa ba. Wannan bawan Allah mu ne masa godiya, Allah Ubangiji.
Mun gani a ƙasa gwagwada mun jabar ba
Hakika wannan abin ya taɓa zuciyarmu, mun ji daɗi 100% da iyayenmu da yayyenmu maza da mata duk ga mu a wannan guri muna yaba wannan abin da aka yi, kuma muna jin daɗi 100%. Allah Ubangiji ya ba da sa'a yadda ya mana wannan abin, shi ma zai ga halarci kamar yadda
maimaita mana 2023 sai mai wake.
Allah ya maimaita Ga 'yan social media mu dukkan mu na Tudun Fulani mun haɗa a wannan guri domin tabbatar da gani da ido domin a yada wannan abu. Muna godiya, muna tada shi 100%.
Ba wai kawai kansilan Tudun Fulani Honorable Munzali Sunusi Salga ne kaɗai ke yaba wa wakilin su Sani Ma'aruf Mai Wake ba, shi ma dai wakilin Wudil da Garko a zauren majalisar ƙasa Injiniya Muhammad Ali Wudil mun jiyo yana samun makamancin wannan yabo ta bakin Honorable Abdu Sale Utai dangane da aikin titin da ya samar musu da ya taso daga babban asibitin Wudil ya kuma keta har mazaɓu biyar da ke wannan ƙaramar hukuma, tare da fatan al'ummarsa za su saka alkhairi da alkhairi.
Mun gode Allah da Allah ya sa muna raye aka haɗa wannan aiki wanda ya haɗa mazaɓa biyar: mazaɓar Darki, mazaɓar Acika, mazaɓar Ɗan Kaza, mazaɓar Utai, mazaɓar Udul. Mazaɓa biyar ya jona wannan aiki a cikin mazaɓa 10 na Wudil. Saboda wannan aiki Allah ya sa an yi shi muna raye, kuma duk mutumin da yake wannan yankin mazaɓa biyar ɗin bai da abin jin tsoro ko tantama ko shakka akan irin gudunmuwa da Honorable Injiniya Muhammad Ali ya bayar, da ba ma shi ba jikokinsa ma sai sun more wannan aiki. Duk mutumin da yake wannan yanki injiniya ya dora masa bashi, injiniya ya biya shi bashi, sai dai sauraron Allah ya sa ya sake dora masa ya sake biya, domin da dan hala ake yin biki. An yi masa yayi, yanzu kuma za mu sake masa ya sake, domin ba za mu tafi lalube ba, tunda Allah ya sa wanda ya kamata a ce an wa biki ya biya shi ake ƙara wa biki. In ka tafi lalube Allah ya maka baiwa a garin neman gira kuma ido sai ya lalace ga baki ɗaya. Yanki ne wanda Allah ya baka sai da manoma, matasa, 'yan kasuwa, domin a cikin wannan mazaɓu biyar akwai mazaɓa ɗaya wacce mazaɓa ta kenan. Duk mazaɓun nan ba mazaɓar da take da motoci na kasuwanci irin mazaɓar Utai, masu mai tangul tangul da trailer trailers irin mazaɓar Utai, kuma babu inda ake noman rani da yawa irin a Cika. Wannan tattalin arzikin matasa da rage irin wannan yawayawan neman kuɗi da irin hidimomi na arzikin ƙasa, wannan titi ya bunƙasa tattalin arzikin ƙasa kuma zai rage cunkoso a cikin kasuwar da kira nan Alamis. Kuma da Wudil kamar Lagos take, hanya ɗaya ce da ta, amma Honorable Injiniya Muhammad Ali ya mai da Wudil tana da hanyoyi, zaka zagaye ta Wudil ta KUT, zaka shigo ta gada wata tsohuwar hanya kenan, sabuwar hanya, ga kuma hanyar Utai, ka zo ka fice ta cikin garin Wudil. Da Wudil ta samu hanyoyi, babu lokacin da za a zuwa wannan gosulo nan da zai tada hankalin al'umma.
Honorable Abdu Sale Utai kenan daga Wudil sai yanke karamar hukumar Kumbotso, inda za mu ɗauki kalaman Garba Rafis Sheka, wanda ke yin godiya ga Sanata Barau Jibrin Maliya dangane da biya masa kuɗin aikin karaya da ya same shi har waje bakwai a kafa guda, wanda ya ce ya shafe tsawon shekaru 5 yana fama da wannan karaya ba tare da samun tallafi ba. In baicin da a yanzu da Allah ya haɗa shi da Murtala Usaini Mai Kifi, wanda ya shigar da kokensa ga Sanata Barau Jibrin Maliya.
Ina da lalurar kafa kimanin shekara 5 kenan nake fama da wannan larura. Na samu karaya bakwai a kafa ɗaya. Dalilin hatsari na je wajen mahaifiyarmu in gaishe ta, sai Allah ya kawo wannan hatsari. Yan uwa da abokan arziki duk sun yi ƙoƙari, Allah ya saka masu da alkhairi. To amma na bi gwamnatance ban samu wannan ba, sai Allah ya kawo mun tallafi ta ɓangaren Alhaji Murtala dan gidan Alhaji Usaini mai kifi, Allah ya saka mai da alkhairi. Allah ya ji kan mahaifansa. Ya kawo mun tallafi, kuka ma ba zai iya bari in faɗi wannan abun ba, amma na ga buhun shinkafa guda uku cir manya, ga katan katan ɗin taliya sun kai takwas, ga katan ɗin makaroni akalla sun kai biyar, ga galan ɗin mai, ga kuɗi ₦50,000 wanda za a yi cefane da su. Allah ya ji kan mahaifansa, Allah ya sa su gama.
Waye ya ɗauki nauyin yi maka wannan aiki ne?
Sanata Barau Jibrin, Allah ya sa ya gama lafiya, Allah ya bashi wannan kujera, Allah ya shiga lamarinsa, Allah ya karɓi damuwarsa, Allah ya sa ya zama shine sila shigarsa aljanna.
Shin yanzu wani asibiti za a fara kai ka?
Orthopedic Dala, kamar wanda aka ce min ga aljanna hanya ce ga ta nan shige, shi na ji wannan farin cikin abin da zuciyata ta bani kenan. Al'umma na gode, na gode, Allah ya saka da alheri ga duk wanda ya sa hannu da wanda ya yi min addu'a. Ubangiji Allah ya saka da alkhairi. Dan ƙaramin hukumar Kumbotso ne.
Bayan jawabin godiya da Garba Rafi Shekaye, shi ma Honorable Murtala Usaini mai kifi. Mun jiyo yana mai da jawabai bayan mika wancan jakadanci na alkhairi tare da fayyace cewar bai tsaya iya tallafin kuɗin magani ba, har da kayan abinci da kima su ya kai ₦250,000.
Bacin abin da duk ya faru, mai yawa abu ya faru, muna cikin council na karamar hukuma. Allah ya kadarta lokacin mu ya kare, a lokacin da abin da Allah ya kadarta mana za mu ya wuce. So ɗaya daga cikin abubuwa na jaje da alhini da mutane daga kowane angle da karamar hukuma da jihar Kano da ba ƙasa ake ta jajantawa. To shi kansa Sanata Barau na ɗaya daga cikin mutumin da ya jajanta, ya ga abin da ake kuma kamar a demokaradiyya, kamar wannan ba siyasa ba ce. So don haka ya jajanta, ya alhini, kuma wannan damar ce ta mamu dama. Muka roƙi shi Barau din cewa a tallafi shi wannan bawan Allah, tun da tun ina council ina ta kai da komo don a zo a yi wannan abin a taimake shi, kuma Allah bai kadarta hakan ta faru ba, hakan bata yi ba. Na yi magana, na yi magana, na yi magana, abin bai yiwu ba. To da na samu wannan gaba kuma sai na yi magana, iya wannan magana kawai, iya magana ce ta waya kawai, ya ba da umarni ya ce duk abin da za masa ya masa, kuma a ɗauke shi a tabbatar an kai shi asibiti orthopedic. Yanzu yana nan ana gwaje-gwaje, ana tabbatarwa don a compiling, a haɗa kuma a tabbatar menene zai tabbata, kasance an ɗora shi akan magani, an mai in aiki ne an yi duk abin da za a yi don a tabbatar ya taka kafarsa kamar yadda kowanne mutum ya taka kafarsa.
Honorable Murtala Usaini mai kifi. Wannan ta baiwa matashi Muji Sigam Jingau dama zuwa da kalaman madalla da kuma bangajiya a madadin kwamitin yada an gizon Honorable Nura Usaini President ga waɗanda suka samu halartar masa ta'aziyya na rashe-rashe da aka yi masa. Bai dai gushe ba yana kalubalantar mai ikirarin cewar gwamnatin Kano bata biya su haƙoƙinsu na aika-aika da suka yi a gama ba a matsayinsa na ritanin ofisa.
Wannan abu ya tabbatar da cewar mai girma Nura Usaini yana da kyakkyawan ma'amala da mutane, yana zama lafiya ga kowa. Wannan tururuwa da ta sa 'yan Kwankwasiya, 'yan Gandujiya, masu riƙe da sarauta na gargajiya, manya-manyan malamai, ɗalibai, 'yan kasuwa, dukkanin ku muna godiya da fatan kowa ya koma gidansa lafiya. Baban nan tamu kuma Allah ya jikanta, Allah ya gafarta mata. Sannan na yi kwana da bakin ciki, shin wai wani mutumi ya fito yana cewa wai shine ritanin ofisa na gama, wai mai gwamnati har yanzu bata taimake shi ba? Kaga kenan wannan abun da kake yi addu'a ce ta talakawa da suka dinga cewa duk wanda yake da haƙƙi a kansu Allah Ubangiji yi musu sakayya. Kuma wannan magana da ka fito ka faɗa, in za su ɗauki kujerar shugaban ƙasa su baka, wallahi sun cilla ka a rami gaba dubu. Domin duk wani mai hankali kallon da zai dinga maka cewar wannan an aminta da su, an ba su kujera ta amana, wanda kujerar ka ba ta da alaka da kai magana da gwamnati. Kujerar ka kujera ce ta independence mai zaman kanta. Kujerar ka kujera ce wadda za ka yi ba da hukunci tsakaninka ga Allah da ya halicce ka. Amma da ka baya kuka zo kuke cewa wai kun taimaki gwamnati, wai amma gwamnati bata taimake ka ba.
Mai sauraro sai ce ka ga laifin shi, la'akari da maybe yana kallon akwai wasu haƙoƙin shi ka danne su ba a biya su haƙoƙin su ba.
Wannan result din shine key na siyasar Kano a wannan zaɓen da aka yi tsakanin injiniya da Abba Kabiru Yusuf. Shine na inconclusive. A wannan zaɓen dukkan wani nauyi kanka ikoma. Idan gaskiya ka bayyana, muna roƙon Allah Ubangiji ima sakayya a nan duniya da kuma can gobe kiyama. Idan kuma abin da kai son zuciyarka kai ko kuma agreement kuka yi da wani mutumi, duk abin da za a baka ba da mu da kai duk ƙarshen mu mu koma ƙasa a haƙa rami abin ne mu.
Muji Sigam Jingau. Duka-duka da wannan shirin na kowane gauta ya kammala a madadin jagora Nasir Salisu Zango da dukkanin abokan aiki Ibrahim Isaac dan uwa Rano, Salisu Baffayo, Adam Suleiman, Abdullahi Lawal Alhatu, sai ko Zulaihat Yusuf Aji da Umar Suleiman Sagagi. Khalid Muhammad Shatima da na gabatar nake cewa a huta lafiya daga nan Freedom Radio, murya jama'a.